Masu kallo, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan sabon katafaren matsuguni namu na sharhin fina-finai. Sunana Aminu Sharif. A wannan mako za mu duba kan gawurtaccen fim ɗin nan mai suna Hangen Dala, wanda darakta Shak Isa Alolo ya ba da umarni a cikin wannan shiri. A zango na farko za mu duba ɗan tsakure kaɗan daga cikin shirin, kana daga bisani za mu tafi zango na biyu inda za mu tattauna da ɗaya daga cikin waɗanda suke da ruwa da tsaki akan wannan fim mai suna Hangen Dala. Mu je zuwa zango na farko.
Amart Entertainment, Hangen Dala. Labari, bayyanan ganin lauya TY Shaba a garin su Alhaji Sahabi ya tabbatarwa da mutanen garin cewa Sahabi ya rasu.
Allahu akbar. Gawar shi Alhaji Sahabi ce aka kawo yanzu. Allah ya amshi abinsa, Allah ya masa cika.
Allahu akbar kabiran. Allah ka ji kan musulmi. Allah ka ji kan musulmi.
Allah ji kansa.
Amin.
Sahabin wanda kafin rasuwarsa ya ba da wasiya akan cewa a raba dukiyarsa gida uku tunda ba shi da magada.
Kaso biyu a nemi danginsa, ‘yan uwansa a ba su. Kaso ɗaya kuwa a bujuro da wani katafaren aiki a wannan gari ko wannan ƙauye wanda kowa da ke cikin wannan gari zai amfana da abin da za a yi da wannan kaso guda. Kamar yadda kuka sani, Alhaji Sahabi bayan barinsa wannan gari ya koma binni, Allah ya albarkaci rayuwar shi, ya zama hamshakin mai arziki. Kuma tun har zuwa rasuwarsa, Sahabi Allah bai sa ya yi aure ba, balantana ya samu wani ɗa wanda zai zama magaji akan dukiyarsa.
Lallai marubucin wanda ya tsara da wanda ya ƙirƙiri labarin sun yi ƙoƙari na ganin cewa sun samar da labari mai jan hankali wanda zai ɗebe kewa cikin barkwanci. Idan muka duba ɓangaren sauti, murya ta yi ƙasa a gurin da malam yake yi wa Sahabi magana a kan Basiru.
Duk wanda aka zo aka gaya mu aka ce ai wane ya gaya wa Basiru mai ƙazuwa, to za ka ga ƙazuwa, dan zan maka ƙazuwar, dan shi wannan Allah ne ya masa tasa. Ko wadda zan wa mutum ni ne zan ta dukansa sai jikinsa ya fashe ya yi ƙazuwa. Kai kuma Basiru, kamar sheɗan kake, ba ka gajiya da a kawo ƙararka. Idan ka sake gaya wa yaron nan cewa wai yana da ƙazuwa, idan ka zo nan gaba ɗayan ɗaliban nan zan sa a ɗaure ka, kowa sai ya maka mari 20. Kai kuma duk lokacin da ya sake gaya maka, ka zo ka gaya min kawai, kar kai faɗa da shi.
Haka zalika, muryar matar mai unguwa bata hau da bakinta ba lokacin da take magana.
Kai dai mai gida. To ai ni na ga ta yi maku. Saboda ya hana ku cin dukiyar haram, ya hana ku cin wuta balbal. To Allah dai ya hana mu.
Wannan ya zama wajibi ga kamfanin da ya shirya da ya duba lamarin sautin domin magance ire-iren waɗannan matsaloli. Mai unguwa a cikin shirin wanda jarumi Suleiman Boshe ya taka rawa, da limamin garin jarumi Kabiru na Kango, da Alaramma Alasan Kwalle tare da lauya su ne suka tafi nemo 'yan uwan marigayi Alhaji Sahabi gurin malaminsu.
Wanda shine na zo domin neman 'yan uwansa da danginsa domin na damƙa wannan dukiyar a hannunsu.
Cikin lamarin da gano su ko samo su ya yi wuya matuƙa, sai aka yanke shawarar bayan fitar mai unguwa daga zaure saboda an gano shi da mai gari sun nuna soyayyarsu a kan gadon kafin a fitar da tambayoyi guda 15 waɗanda duk wanda ya amsa za a bashi kasan gadonsa.
Shi ne mai gari, ka danka masa dukiyar nan, alabashi shi sai i tara mutanen sai i musu bayani. Bayanin nan naka kai an yi taron nan, an me kake so a yi ne kuma ne dan Allah ka bashi.
Ai akwai abin da ban faɗa ba har yanzu.
Amma ni za a danƙa wa dukiyar ko?
Yadda aka nuna shirin na ƙauye ne, suturar da ke jikin babar Nana bai yi kama da na 'yan ƙauye ba. An maimaita hotuna kusan sau biyu a guri ɗaya, a wajen da Aisha Tsamiya ta zo cin tsire gurin mahauci mai sana'a. Jama'ar gari da dama suka rinka zuwa wajen boka don a samo amsoshin tambayoyin, amma ba wanda ya yi nasara, sai ya kasance daga ƙarshe duk wanda ya zo gurin sai an gane shi.
Yaya sunan ƙauyen ku? Kai fa muke saurare. Ka gaban Allah, ko dai a kira wani.
Shirin zai iya samun taurari guda 4.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Na je da na je hauni na hanga. Haka.
Eh, a tsaye ake dabo, hangen dala ba shiga birni ba. Haka yake, in kin kula ni zan kula ki.
A tsaye ake dabo, hangen dala ba shiga birni ba. Haka yake, ka kula ni zan kula ka. A tsaye ake dabo, hangen dala ba shiga birni ba. Haka yake, ka kula mu zama kula ka.
In ki riƙe ni zan riƙe, gulbi wa yake, ko ina da na kira, kin san da ke nake.
Ɗauko sabulun ka wanke ni in sake, tunda so kai nake wa shi ne gaskiyar zance. Lamari na so da ƙauna ku sani kuma ku gane, ku bar mu mu sake, hakan Allah ne ya hukunta.
Ai yara ye iye na ana yi, a taɓa mi yanzu kai ya waye, duka masu hassada sun janye.
So da ƙauna, so da ƙauna, So da ƙauna.
Mu aka sani cikin alƙarya gani gaki.
Mun zo gaban masoya za mu koyi soyayya, mu watsake idanunmu za mu hangi dala. Da rawa nake iso, da rawa nake maraba.
Godiya nake miki, kin mini kyawu na duba.
Da rawa nake iso, da rawa nake maraba.
Anadin da na miki duka masu sanke ba su iyawa.
Salon kaɗa talle zaƙinsa ya sa buga tsalle. Girin gidi shille ya sani na buga tsalle na taka.
Zama da madaukin kanwaya haddasa kura.
Iye, kai zan makalewa zancen ka ba shi da gyara.
Na san ba a gyara tun da na ɗauki hanyar tsira.
In dai kaga gyara lallai abin nan da larura ba shakka.
Masu kallo, Hangen Dala kenan. A tare da ni akwai wanda ya ba da wannan umarni, Sheikh Isa Alolo. Sheikh, barka da zuwa.
Ba da labarka ne.
Ya industry?
To, alhamdulillah.
To muna maka murna na kasancewa waɗanda suka shigo a wannan sabon matsuguni namu a sahun farko.
Na gode sosai.
Shi wannan fim na Hangen Dala, wani saƙo yake ɗauke da shi idan muka yi duba a cikin daƙiƙa 60?
To, gaskiya daƙiƙa 60 ba za ta bani dama iya bayyana irin saƙon da wannan shi ne ke ɗauke da shi, sai dai in takaita ta yanda mai kallo zai fahimta kenan.
Takaita.
Ma'ana wannan shiri na Hangen Dala labari ne da aka gina shi ke ɗauke da wani saƙo akan mutane masu son zuciya. Kuma ga nauyin mutane, ma'ana ga shugabanci ga kuma son zuciya. So idan mai kallo yana biye da mu ko in ce ya kalli wannan labari, zai ga labari ne da wanda aka gina labarin a kansa ko ake maganar ya mallaki dukiya ko ake faɗa a kansa, kusan ma ba a nuna shi da girmansa ba, sai ɗan labarinsa da ake magana. Saboda labarin ba wai akan sa yake ba ne, muna so mu isar da saƙon ne kamar irin akan masu unguwanni ko dagatai, wasu dai mutane wakilan al'umma da suke da son zuciya. To sai aka nuna akwai
Za dai a iya cewa shirin Hangen Dala yana magana ne a kan son zuciya ta ɗan adam.
Eh, musamman wanda suke kuma da nauyi na mutane ba.
To alhamdulillah, musamman ɓangaren jagoranci kenan.
Na'am.
A da ina da ina kuka ɗauki wannan shirin fim, sannan kuma tsawon wane lokaci aka ɗauka wajen gabatar da shi?
Gaskiya wannan shiri mun ɗauki kamar wata 2 muna yin sa, sannan kuma guraren da aka gabatar da shi akwai da yake kusan gari ne na kwance irin abin da ya shafi ƙauyuka haka. Akwai Minjibir da muka je, akwai wani guri Tsamiya Babba, sannan akwai wajen Ɗan Zakara can bayan Goron Dutse kenan, da dai shauran gurare haka aka ɗaɗɗauka.
A karkara ne dai kusan abin.
Eh, kusan.
Ƙirƙirar labari ne ko kuma al'amarin ya faru a zahiri ne? Ka san yawanci akan ɗauko labarai a yi su idan domin ɗaukan darasi musamman.
Gaskiya ne. To wannan gaskiya ba wannan ƙirƙirarre ne, don kusan bana manta mun yi da marubucin muka zauna muka yi sharing idea, ma'ana muka haɗa yadda za a yi a gina shi wannan labari. So ƙirƙirarre ne gaskiya, ba wai abu ne da ya faru ba.
To masha Allah, an ɗan samu yabo matuƙa na ganin yanayin yadda za a ce tunanin Abin da za a iya kira concept ɗin shi shirin ya zama wanda saboda an fiye ganin fina-finai da suka fito a birni kuma mutane na kewar ƙauye, ga waɗanda kuma ba san ma irin rayuwar da ake gabatarwa ba, abubuwan suna burge su musamman.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm.
To akwai ɓangaren sauti da aka yi magana, an ɗan samu matsala sosai, musamman akwai ɓangaren inda aka ce murya ta yi ƙasa gurin da malam ka yake yi wa Sahabi magana akan Basiru, sannan kuma muryar matar mai unguwa ita ma bata hau ta daidaita da bakinta ba lokacin da suke magana. Murya tana da babban matsala ko yawanci a wannan masana'anta ta industry. Me yasa ba kwa ƙoƙarin ganin cewa an magance waɗannan matsaloli, an daina samun su a cikin fina-finai?
To wato wannan abin da wannan tambayar da kai min na ji daɗin ta, kuma kusan dama kusan ni kaina abin yana damuna, amma idan so samu ne kafin na baka amsa zan fara baka shawara.
Mm.
Da Allah idan da hali ka gayyaci su ma waɗanda suke da alaki da waɗanda ake kira editors, ma'ana masu tace wannan hoto, zan su zo kai musu wannan tambaya, saboda so tari director yakan gama haɗa fim su komai su polishing tare da editor, bayan ka tafi an yi exporting, lokacin da aka ga wannan so ka gama da fim, kai baka da wani hurumi da shi sai mai shi zai karɓa.
Mm.
To a nan gun akan samu wata matsala wani lokacin za ga wajen in suna exporting akan samu irin wannan kuskuren, kaga magana ta sauka ko wani abu da shauransu dai saɓanin yadda kai kuka yi bayan ka tafi. Ana samun irin wannan da yawa wanda gaskiya ba laifin darakta ba ne ba.
A'a, kai tafiya kake kafin a gama exporting?
Ƙwarai kuwa, idan aka ce an ba da lokacin da ka zo gurin the editors.
Me ya dace ka yi? Ji nake a tsari sai an yi exporting an kammala, ka ga abun nan da ka ce a ɗura a exporting ya sauka, ka yi playing ka ga ya tafi daidai, hoto ko murya ba ta maƙale ba, sannan za ka ce ka gamsu a matsayinka na darakta.
Shine nake gaya maka abin da na faɗa maka, ai dole dole, to me yasa ka samu kuskuren kenan?
A to ai yanzu ku kai a bayananka ka nuna naɗe jakarku kuke da takalman ku ku tafiyar ku.
Idan aka gama wannan abin, ai in ka kula fim ana akwai wanda ake yayyanka, so bayan kai ka gama naka ai ana samu daga baya saboda yanayi na kasuwancinmu da muka dan samu, maimakon DVD da ake buga aka koma ana dan buga CD, zaga to wajen yanka wannan abin ana koma wajen editor a ce dan rage min mai da shi kamar awa ɗaya ɗaya ko 50 50 minute. Saboda haka wannan wajen samun wani abin akan samu ya sauka daga layin da kai ka ɗora wannan fim ɗin akai.
Yanzu wata tana magana akan musamman gurin da shi wannan lauya yake wa mai unguwa jawabi. An ga ƙananan yara ga su waɗanda ma al'amarin bai shafe su ba da rasuwar mutumin da abun da abun nan. Menene fa'idar tara jama'ar gari gabaki ɗaya, musamman kuma ba wanda suke da shekaru da za a iya cewa za a tattauna muhimmiyar magana irin wannan ba, aka tara ƙananan yara a ciki?
Eh, idan ka duba za ka ga cewa shi duk abin da aka ce an zo misali a kamar karkara kenan, sai aka ce an zo da baƙi ne suka zo da gawa. Saboda haka wani abu ne wanda yake za ka ga ai bayan an je an yi sallah an yi komai, za ka ga to duk wanda yake da hankali, akwai masu hankali za ka gan suna kusa da abin da al'amarin ya shafa, amma waɗannan yara dole ne za su tsaya su yi kallo domin ko mutuwa.
To wannan ai ba kallo suke ba, tattaunawa ake ka gani da su gabaki ɗaya ba.
Eh to ai in ka kula mai gari ne ya gayyaci kowa cewa yana kiran kowa, bai ɗauke wa kowa ba. Saboda haka wani abu ne da ake tattauna a wannan kafin a keɓanta, saboda za ga da lamarin ya tsanani za ga ai mai gari cewa a tashi a keɓe, saboda magana ce ya sallami kowa, kowa ije.
To in darakta, in magana ko ake ma za mu yi tsammanin za mu ga 'yan mata da matan aure da tsaffi gabaki ɗaya, tunda kowa na garin ake buƙata.
Eh, idan an ce kowa ai banda kowar wake ba zai yi dan an ce ana gayyatar kowa sai a ɗauko har mata a ce su zo ba, ai kai wakilin matarka ne.
Su mata kowar wake ne kenan.
A'a, kowar wake ne bayan da za kai ga miji, to me amfanin ka kenan? Haka ne kenan da sai a ƙyale su zaman kansu ta ci barkatai. Ko yawo ka fita nan titi ai ba za ga mata sun fi maza yawa a titi ba, sai dai ga maza sun fi yawa saboda mazaje wakilansu ne. Saboda haka magana mai gari ya ce ina kiran kowa a garin nan ba yana nufin cewa har mata sai sun fito ba.
Akwai magana sutura da ake yi.
A'a. Eh.
Magana sutura ta ita babar Nana.
Eh.
Suturar an ce ta fi ƙarfin ta 'yan ƙauye wadda take amfani da ita.
Wannan ƙalubale da an saba samun sa kullum kusan ana yi. Abinda kullum nake so in faɗa wa masu kallo, mu da muke ɗaukan fim idan muka je wannan garuruwan wani lokacin mukan yi sabutar baki sai ka ji an ce da mai ba da kaya, ma'ana wanda muke kira costumier kenan, wannan kayan da ka bata yayi kyau bai dace da kalar ƙauye ba. Saraf zaka jin a kunnen su ne sun ce kullum cutar su ake, su irin kayan da ake sa a fim fa ba fa irin sa suke sawa, su sun ce ba su ba kayan da ba sa sawa. Kuma sannan ka duba a ƙauye za ka kalla sai ka shiga wani gidan da za ka yi aiki, kai kana so ka nuna wannan matar makaskanciya ce ko kuma a yanayin sutura su wari da wari, to su ba haka suke sawa ba. To saboda haka irin wannan muna samun ƙalubale.
To,
Don haka ni yanzu a in dai fim zan yi na karkara babu wani irin kaya wanda ba zan iya sawa ba, ya danganta da yanayin yadda na nuna wannan gidan kawai.
Sai dai na nuna wannan gidan ne a matsayin cewa matalauta ne a cikin garin ƙauyen ma. To shine, amma in dai ban establishing din cewa ga su ga irin rayuwarsu ba, ba wani kaya da ba za su iya sawa ba.
To wannan yana nufin 'yan kallon ne har yanzu suka jahilci haka kenan.
A gaskiya su ne suka in suna so su gane yau sai su je sai su gani, su gane wa irin su irin inda muke shiga muke yin aikin.
Ba su fahimta ba.
Saboda haka in aka nuna wannan fim zaka kalla da yawan mutanen da suke zaune a karkara suna zama da mu fa su ne mana korafi tun kan mai aiki. Sai ga an nuna wani majalisa ko mutum yana shan rake ko yana cin gyada ko kuma wani bai waye ba. To a cikin mutanen ƙauyen mutum nawa ne suke karatun boko? Shin ba masu kallon mu har yanzu ba san cewar ilimin boko ya je ƙauyuka da dama ba?
Ai kusan za a iya cewa ma yanzu ma duk su suke mulki da gurare.
To saboda haka hau me yasa mai kallo yake tunanin wani wai sutura dan an ba wa mutum cewa wai ta yi kyau? Wannan ba yanzu kamar yadda ka ganna haka zaka je ƙauye ka samu wanda ya fi ni ya sa kaya irin wanda suka fi nawa.
Eh.
Idan takama kana sa shadda ne a birni ko yadi ko ɗinki, to masu ɗinkin su ma sun shiga can sun yi nisa, duk irin abin da kake tunani akwai a can.
To akwai inda ake magana cewa ita jaruma Aisha Tsamiya ta zo cin tsire. Akwai abin da muke kira jamkat a hotuna, ka ga hoto ɓal ya yi tsalle ya faɗi. Wani kuma kan ce ana maimaita a koma sai kuma ka ga an sake maimaita.
Eh, to yanzu wannan tsallen yayi faɗi ko kuma a'a maimaitawa aka yi?
Akwai maimaitawa aka yi har kusan sau biyu a gurin lokacin da ta je cin tsire tukubar Musa mai sana'a.
Eh. Eh, to wannan kuskure ne wanda maybe aka samu ta ɓangaren kamar yadda na gaya ma shi ma dai wajen masu haɗa hoto.
To, me yasa ko da yaushe ku masu ba da umarni kuke yawan tura laifuka abin nan? Amma kafin na ji ansar bari mu je hutu mu dawo. Masu kallo, kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa. Za mu je ɗan hutu, idan muka dawo za mu ɗora tare da mai ba da umarni Sheikh Isa Alolo. Masu kallo, barkamu da dawowa. Kuna kallon wannan tattaunawa da muke tare da Sheikh Isa Alolo, mutumin da ya ba da umarnin wannan gawurtaccen fim na Hangen Dala wanda muke duba a kansa yau. Sheikh, akwai tambaya daga wurin wata baiwa Allah wadda take magana cewa har yanzu kuna ba da muhimmanci ga 'yan tsubbu da kuma bokaye waɗanda ta gani a cikin fim ɗin ana ta tururuwa ana zuwa gurinsu domin neman sani ko fatawa, wanda kuma irin wannan goyon baya da kuke ba su yana sa su suna ganin cewa kamar suna da tasiri a cikin unguwa. Duk da dai yanzu gashi addini ya yaɗu ana ta faɗakarwa kan cewa abin da ake ba kyau. Me yasa kuka rungumi harkar bokaye da 'yan tsubbu a cikin fim?
Ba rungumarsa aka yi ba.
To.
Kamar yadda ka faɗa, duk da addini ya yaɗu ana faɗakarwa kuma har yanzu ba a daina ɓarnar ba kuma ba a daina zuwan ba. Saboda haka dole ne wani lokacin sai kana gutsuro wani sashe da aka yi nisa, tunda mu ƙafar kare ne ko ina muna tsallaka muna ji. Saboda haka inda ka ji an fi mai da hankali sai ka ɗan gutsuro na sai ka dasa shi a cikin shirinka domin ka faɗakar. Domin abin da nake nufi a nan shine in ka kula, eh, mun ba da muhimmanci a ciki, amma ƙarshe me aka nuna game da waɗannan masu harkar tsibbin? Ƙarya ce. Saboda haka duk wanda ya yi karo da irin wannan abin da zai fara zuwa masa shine me na gani a cikin shirin fim ɗin Hangen Dala. Eh, an nuna ga mutum ɗan tsibbi ga abubuwan da ya lissafa ga abu, amma ƙarshe mai ƙarya ce. Saboda haka duk abin da muka nuna a cikin wannan abu da ya shafi tsibbi mun ƙaryata shi, ba mu kuma mu bashi muhimmanci ba. Don haka wannan ma ni a tunanina in ma ba a yaba mana ba bai kamata ya mana ƙorafi a kansa ba gaskiya.
To masha Allah, akwai babban yabo kuma ta ɓangaren amfani da kaman shi location musamman na yanayin ƙauyen da aka yi, wanda ya nuna tsantsagwar yadda ake rayuwa ta ƙauye da kuma tsari na Malam Bahaushe musamman ta ɓangaren ma koyarwa da ake nunawa da sauransu.
Masha Allah.
Shin akwai wata muhimmiyar manufa ne ko na ƙasa da kuka gani cewa ya kamata ku taɓo irin wannan ɓangaren domin waɗanda suke 'yan zamani ko waɗanda suke 'yan birni su san ga irin wata rayuwa da mutane suke ko kuma me?
Gaskiya ne akwai irin wannan ɗin ma, akwai duba da irin wannan ɗin ma, saboda yawanci mafi yawan fina-finan da muke yi ma an fi karkata akan abin da ya shafi birni, ma'ana kenan maraya.
Eh. Eh.
Saboda haka ni dama ina ma na ma fi sha'awar ni duk fim ɗin da zan na ma fi sha'awar irin fina-finan da suka danganci ma ni karkara gaskiya, saboda kusan rayuwar ni tana bani sha'awa da yadda suke yin ta tana burge ni. Saboda haka wannan abun ne yasa duk lokacin da ma ni na samu aikin fim ko zan ba wani marubuci idea wani labari da zai rubuta, mukan yi ƙoƙari mu gina labari akan abin da ya shafi irin abin da ya shafi karkara.
Da shauransu, irin yadda suke rayuwarsu da shauransu. Ba wai kawai a mutum nan yana binne daga ɗauka rayuwarsa kawai ita ce rayuwa ba. Akwai wani mutum da yake rayuwa a wani guri daban keɓantacce wadda ta sha bamban da irin taka.
Kana ganin shi ta wannan labari da kuka bayar shi na shi wannan Alhaji Sahabi da ya rasu, ko ba ka ba, ya rasu kuma da dukiya bai da kwa, kana ganin cewa yana da wani tasiri da a tunanin mutane yanzu cewa in suka yi duba ga irin abin da ya same shi ko irin abubuwan da suka kasance a kansa, za su iya amfani da dukiyarsu ta wata hanya da za su amfana wa kansu ko 'yan wasu ko al'umma, ko kuma a'a kuna yi ne kira domin mutane su ankara su gane za su iya samun kansu masu irin wannan ɗabi'u za su iya samun kansu a wannan yanayi?
Sahabi, eh. Gaskiya ne, abin da ba saƙon fim ɗin kenan yake nufi kenan.
Kamar me?
Masu irin mutane su ankara cewa duk masu irin wannan ɗabi'un a ƙarshe dai a rayuwarka zaka baka san inda ƙarshen ka zai kasance ba. So da haka zaka iya faɗawa irin makomar da Sahabi ya tsinci kansa.
Eh. Kai wane shiri ne a wane fitowa ce tafi burge ka musamman? Gashi kun dawo da cuta dai gashi irin wannan kuma ta yi kyau, an ga yaro dauɗa ce da talauci da kuma rashin cin abinci, almajirci, har ya janyo ya samu ƙarzuwa. Menene ire-iren waɗannan saƙonni kamar na kula da lafiya da waɗannan suka janyo hankalinka, wacce fita ce tafi burge ka?
Gaskiya ba fitar tafi burge ni kamar yanda shi ainihin yaron nan yake da wannan ciwo na ainihin karzuwa, da yanda shi Malam Usain Sule Ƙoƙi a matsayinsa na malaminsa yake yara suna tsangwamarsa, yake musu magana kan cewa su daina, kowane mutum zai iya samun kansa cikin halin da ya tsinci kansa, sannan yake gaya masa irin abubuwan da zai bi don kiyaye wannan faruwar wannan ciwo da yake tattare da shi a jikinsa.
Mm. Mm.
Saboda haka wannan scene ɗin da wannan yaron ya a makaranta lokacin da ake karatu yara suke tsangwamarsa, ni shine kusan scene ɗin da ya fi burge ni duk a cikin sinasinan da na ɗauka.
Za a ga akwai mai tsarawa in ya tsara labari ya kawo ko marubuci, darakta yakan ɗan caccanja wasu abubuwa yanda zai iya jin daɗin gabatar da shi shirin a kallaci.
Eh,
Akwai wasu gurare da ka caccanja ne da kanka ka yi amfani da su ko kuma ba inda ka taɓa?
gaskiya akwai inda aka tattaɓa, inda ba a rasa ba, saboda ai shine aikin ma, wannan shi yake kira ma aikin.
Eh.
Saboda haka
Kamar wacce fitowa da wacce kenan?
eh, kamar shi lokacin yanayin yadda aka rubuta marubucin za a kawo shi gawar Sahabi.
Mm.
Saboda haka yanayin yadda ya rubuta mana ba za mu iya samar da abin da muke so a inda muka je za mu yi wannan aikin ba.
Mm.
Saboda haka sai muka canja. Za ka ga lokacin mai kallo yana kallon mu zai ga lokacin da aka kawo gawar ba a tsaya an wani bubbuɗe ƙofofi an fito da shi a ɗauko makara a yi waye. Saboda kawai abin da aka nuna an yi fakin, an nuna mutum ya zo ya sanar, an sanarwa da mutane Allah ya wa wane rasuwa da shauransu, kawai a je alwala, ba a nuna makabarta ko wani abu da shauransu, shi ma akwai nan. Saboda haka duk mun ciccire ne, saboda akwai abin da ba sai ka direwa mai kallo shi ma ya san ina aka dosa.
Daki daki kenan.
Eh yawwa, daki daki kamar wani kayan dako.
To ai wasu 'yan kallon naku har yanzu suna buƙatar daki daki.
A to wanda ke buƙatar daki daki ai sun gaza shi sai ga inda ake jefowa a ɗora a tirela a shiga shago, amma jefi ma ai ba tirela bace a singa.
A'a. To waɗanne hanyoyi kuke bi domin ku nuna musu cewa ba singan ya kamata su tafi ba?
Abin da nake so ka fahimta shine kai da kake wannan ainihin program ɗin kullum ana yin sa ne domin a wayarwa da masu kallo kai.
Eh.
Mu already kanmu a waye yake mu da muke yi, saboda mu mun san abin.
Ku masu
Eh, mun san abin. Abin da nake nufi, zaka ga ko mutane ka tara in ka shiga aji zaka ga wani na gaba a farko, wani na tsakiya, wani na ƙarshe.
eh. Mm.
Da malami ya yi tambaya ya ce an gane, sai ka ga watakila amsan ma daga wanda yake can, wanda yake baya shi zai ɗaga hannu ya ba da amsa. Saboda haka ba fa wanda ya zama a gaban aji shi yake nuna cewa a'a ka fi kowa ganewa ba. Ba zai yiwu a ce kai abu kowa sai ya fi kowa da ita sigar da zai fahimce shi. Kowane mutum yanzu idan ka kalli fim ma'anar da za ka yi masa daban, wani daban. Saboda haka ba zai yiwu ka ce wai a'a lalle inda nake son faɗa ka kowa sai in nace zan yi daki daki.
Amma ana tsammanin kai a matsayinka wanda ka san abin da kake, kamar yadda ka faɗa mai shirya fim, kake da ilimin abin.
Eh,
Za ka tattara tunani na tun daga ƙananan shekaru har wasu shekaru masu yawa waɗanda kake tsammanin su za su zauna su kallace ka kuma su fahimci saƙon da kake so ka aika.
su kalla ba ƙwarai kuwa. Eh.
So kai ka san irin siddabaru da dabarun aika saƙon da za ka yi amfani da su.
Eh to masu hikima da masu fahimta idan suka akwai abin da ake cewa wata Hausa da suke cewa kallo ɗaya tak ake waina kawai a san ta soyu.
Eh. Mm. Eh.
Idan kaga an ɗaga ta kawai juya ta za a yi ko kuma sauke ta. Dama shi kasko ba a zuba mai ƙullu sai an sa mai mai.
To.
Idan ana so wannan wainar ta ɗauki guda, idan ko ba haka ba to sai dai ka ɗauke ta a ragargaje.
Eh.
Idan ka zo ka ɗauki mizanin fim daga lokacin da kake ɗauka tun a gurin ko magana aka faɗa mukan ce wannan Hausar masu kallo ba za su fahimce ta ba, canja ta har zuwa masauki wannan fim. Saboda haka idan ka zo ka saka wannan fim muna yin ƙoƙarin ɗaukan sa yanda ko da yaro ƙanƙani ne ya kalla zai ƙoƙarin gane Me ake nufi. Yanzu kalli wannan fim ɗin misali, kamar yadda yaron ne yake da ƙarzuwa da shauransu, ko yaro ne kankani ya kalla ya fara kallo, zai gane iyaka fahimtarsa, zai gane ina saƙon wannan fim ya dosa a ɓangaren sa na yaro kenan, tunda ya ga saƙon sa, ballantana babba kuma mai hankali. So amma duk da haka, kamar yadda nake gaya maka, akwai abin da fa lokaci baya ba da dama a yi shi daki daki.
Kana zaton saƙon fim ɗin da kuke so ku isar ga al'umma ko rukunin wasu al'umma irin masu waɗannan ɗabi'u ya kai saƙon ko kuma da sauran?
Alhamdulillah, ai da ba za ka ce kowane abu ka same shi 100% ba. Yau wani abin dole za ka yi ne, sai dai kuma a tara a gaba.
Kai a ganin ka tauraro nawa za ka bashi?
Eh, idan zan ba da maki wannan, to ni zan iya, ba za a ce duka ba, zan iya ba da maki a cikin kashi 10 zan iya bashi maki 7.
To masha Allah, mu muna maka murna, a cikin wannan shiri ya samu tauraro 4.
To alhamdulillah.
Masha Allah. Masu kallo nan Gaskiya ne.
Ina godiya. Wanda zai sama ya taka takarda ai ya rage.
Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen wannan tattauna da duba kan wannan gawurtaccen fim wanda ya zo daga kamfanin Amart Entertainment mai suna Hangen Dala. Kar ku manta, shi wannan fim Maji El Hajj Hotoro shi ne ya tsara shi, yanda kuma shi Sheikh Isa Alolo ya ba da umarni. Wannan fim yana nan a kasuwa ga waɗanda ba su gani ba. Kazalika kuma ko sharhi ko ra'ayi ko kuma wani batu da ya gandanci haka, za ka iya tuntuɓar handle ɗin shi wannan darakta kai tsaye ko kuma handle ɗina a AA Sharif a Twitter ko a Instagram. Da haka nake cewa a madadin waɗanda suka taimaka, ni Aminu Sharif da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a mako na gaba insha Allahu. Ma'assalam.